Na suka ba ta karatu, wanda cikin ɗalibai yana tambaya akan hadisan da suka zo na falala na Nis Sha'ban. Hadisan da suka zo na keɓance nisfu Sha'ban da wata ibada ko wata sallah ko wani azumi ko keɓanta ranar da azumi ko wata sadaka ko wani abu, wannan duk ba su inganta ba, abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da ya zo yana da rauni mai matuƙar gaske. Amma abin da ya tabbata ya zo daga sahabbai aƙalla za su kai guda 8, za su kai guda 9 ko sama da haka, wanda suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na falala na wata na Sha'ban rabinsa, ba tare da bayanin keɓance shi da bai da wata ibada keɓantacciya ba. An gane daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana leƙowa ko yana ɓullowa zuwa halittarsa a ranar rabi watan Sha'ban 15 kenan ko, ya gafarta gaba ɗaya ababen halitta sai mushriki ko kuma wanda suke gaba, wanda yake gaba da ɗan uwansa a ce ku bar sa sai sun shirya. Ga dai sunan da yawa. A wata ruwayar kuma aka ce sai wanda ya kashe rai, shi babu shi, shi ba za a gafarta masa. A wata ruwaya aka ce banda wanda ya yanke zumunci. A wata ruwaya aka ce banda mai jan tufafi, banda mai jan tufafi. Nesu Sha'ban ba za a yafe masa ba, za a gafarta masa ba har sai ya daina taka tufafinsa. Wanda zai ce ai taka ba na tafa, yana wuce idan sawu, wace ba dole sai ka taka. In dai ya wuce idan sawu to baka ci. Za ka mu kiyaye. A ta ruwaya ya zo cewa haka nan banda mai saba wa iyayensa, mai saba iyayensa. Haka nan a wata ruwa ya zo banda mai shan giya. Waɗannan duk gaba ɗaya hadisan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam malamai sun ce bi majmu'i turuqiha, suka ce hasan, hadisai ne hasan. Wasu ma sun ce ai a cikin hadisan ma a cikin su da wanda suka kasance hasan li zatihi, saboda haka hadisan sun kai matsayin sahih. An gane sahih li ghairihi kenan ko? Saboda haka wannan ya inganta. Haka nan wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Haka nan an rawaito daga sahabbai kuma da tabi'ai da kuma manyan malamai wajen bayanin falala na me na nisfu Sha'ban. Daga ciki da akwai Abdullahi da Abbas radiyallahu anhu, wanda yake bayani akan nisfu Sha'ban, yace hakika mutum zai tafi a cikin kasuwa, zai tafi kasuwa kenan. Yace wa inna ismahu la fil mauta, sunansa yana cikin matattu. Manufa saboda a watan Sha'ban ɗin nan an kaddara cewa zai mutu kafin shekara mai zuwa ko zuwa lokaci kaza. Haka nan Abdullahi dan Umar yace kwana biyar, yace kwanaki biyar a shekara ba a mai da addu'a su. Yace addu'a ranar a daren Juma'a da addu'a farkon daren watan Rajab, yace da nisfu Sha'ban da kuma dare guda biyu na Idi, karama da babba. Haka nan Ata dan Yasar, Allah ya gafarta masa, yake cewa ana rubuta ajali a nisfu Sha'ban, wanda zai mutu kaza, ana rubuta. Shine wata fasara magana ta Abdullahi da Abbas ko? Yace hakika mutum zai fita yana tafiya, a rubuta sunansa cikin rayayyu, a rubuto cikinsa daga rayayyu zuwa matattu, wanda fa kafin ya da ya wuce. Haka nan yana aure, An rubuta cikin sunansa daga rayayyu zuwa matattu. Yana aure kwana nawa sai na Saudi. An gane? Haka nan Imam Shafi, ga dai malamai nan masu yawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa, ya ce amma, ya ce wa amma lailatu an-nis min Sha'ban, ya ce amma kaga daren rabi na Sha'ban, ya ce fa fiha fadlun, a ciki da akwai falala da yawa. Wa kana fi salafi man yusalli fiha, ya ce a cikin magabata da wanda yake sallah a ciki. Yace lakin al-ijtima'a fiha li ihya'iha fil masajid bid'atun, sai dai a haɗu domin a raya wannan daren a cikin masallatai, cewa nan ne liman zai ja sallah, ce wannan bid'a ce. In za ka yi sai dai kai kai ɗaya a cikin gida. Iya ce wa kadhalika salatul alfiya, haka sallah da ake raka'a 1000 a nisfu Sha'ban, ya ce wannan ma bid'a ce, ba a san ta ba, magabata ba su san wannan ba. Haka nan ya ce wa amma lailatu an-nisf min Sha'ban fa fiha fadlun, ya ce na'am, ya ce wa kana min as-salaf man yusalli, ya ce lailatu nisf min Sha'ban ruwiya fiha min al-akhbar wal athar ma yaqtadi anna mufaddala, wa min as-salaf man khassa bi salati fiha wa sawm Sha'ban ja'at fiha akhbar sahiha, amma sawm yawm nisf mufradan fala asla lahu. Yace amma dare na rabi na Sha'ban, ya ce arwaito hadisai da asar daga magabata cewa eh yana da falala. Cikin magabata da wanda ya keɓance wannan daren da yin sallah da yin azumi, ya ce a watan dai Sha'ban ɗin ko, ya ce hadisai sun zo ingantattu akan yin azumin. Yace amma yin azumi kawai mutum ya ce sai ranar 15 kawai zai yi azumi shi kada, ya ce ba shi da asali. Yace bal yukra, a makruhi ne ma, an gane, makruhi ne. Yace wa kadha ittikhadhu mawsiman, haka nan ɗaukar ranar daren kamar idi, a ce za a ci abinci a dafa a waye kamar idi, muna murna ai Allah duk ya yafe wala masha Allah, ai mu zo mu biki, wa ga ma sana ba mu da tabbas, sai dai sa rai ko. Na'am. Yace tusna'u fi al-at'ima, a dafa abinci, wal halwa, a dinga raba ababen zaki, wa tudharu fi zina, a sanya kaya masu kyau. Wa huwa min al-mawasim al-muhdathati, yana daga cikin idodi na wanda aka kirkiro, al-mubtadi'a wanda aka kirkiro su na biɗa, allati la asla laha, wanda ba su da asali. Wa ma qila min ismi al-arzaq fiha lan yathbut. Malai ce abin da aka ce a daren ake raba arziki, ya ce wannan ba abin da ya inganta. Allah ya ga mana mai a daren Lailatul Qadr fiha yufraqu kullu amrin hakim. Allah ya ce a wannan daren ake hukunta duk wani al'amari mai hikima. An gane? Saboda haka a Ramadan ne wannan a daren Lailatul Qadr. Wannan kenan, wallahi alam. Dan haka wannan na nuna mana cewa daren yana da falala, ana gafarta zunubai. Shi kuma wata yana da falala, ana ɗaukaka ayyuka na bayi, shi yasa ake san yawaita yin azumi a farkonsa. An gane? Idan watan ya kai tsakiya, wasu malamai suka ce idan ya zo dab da karewa, kamar yadda wasu hadisan suka nuna, to ba a yin azumi don ka shiga Ramadan da nishaɗin ka ko? Sai dai azumin da mutum ya kasance yana yi, ya dace gobe ko yau ana 29 kuma ranar Litinin ne ko Alhamis, daman can kana yi, in kai ba laifi. Amma wani ba yi da can, yanzu kawai yau sai ya fara, ai gobe Alhamis ai zan yi, wannan haramun ne, an hana. Wallahi ta'ala ala wa alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira.